Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 34. Ina son ki Fatima, ke karan kanki san ba abin da nake so a duniyar nan kamar ki. Abin da ke cikin ki da kuma ƙanwata Aisha. Zuciyata na bani idan babu ku ukun nan rayuwata ta tagayyara, ba za ta taɓa amfani ba. Da sauri sai ta sanya bakinta a cikin nasa duk da take jin marar tana murɗa mata haɗe da tsikararta. Kallon juna suka yi a haukace duk da yadda Fatima ke jin ciwon mararta na ƙaruwa, sai dai tana so ta mantar da mijinta abin santa, abin ƙaunarta. Yayanta, ɗan uwanta, danginta, duk wata damuwa da yake ciki. Da ta so jure abin ta kasa da ta iya raba jikinta da namijin nata da ya nisa cikin shauƙinta da kuma begenta da suke ɗawainiya da shi. Kallon fuskar ta da ta wani ja, wato zufa da ke keto mata a kowane sashe na jikinta. Lokaci ɗaya kumatunta suka rikide. Mai Tima, lafiya kuwa? Yana batun tallafo ta. Rintse idanunta da suka cika da azaba tana mai kiran sunan Allah kamun ta iya furta. Mijina, bayana, kunkuru na. Inna lillahi Fatima, haihuwa ce? Ya faɗa cikin tashin hankali ganin abar ƙaunarsa tana cikin yanayi. Da ta iya gyaɗa kai alamar eh ita ce. Bar na ɗauko ki mu je hospital kin ji, ya faɗa na kallon face ɗinta. Nan ma kai ta gyaɗa masa. Bai ɗauki minti ɗaya ba cikakke bai fito riƙe da key ɗin mota. Bai wata bai sungume ta sai mota inda wannan lokacin har fa baya ta fashe. Direba yake gabaki ɗaya hankalinsa na ga rest, sai faman jira mata sanni yake har suka isa private hospital ɗin. Da yake a nan take awo yasa ba su sha wahala ba aka karɓe ta. Yadda yake tsammani ya wuce haka, sai da aka kwana aka ƙara yini Fatima bata haihu ba. Ta galabaita sosai, gashi mijin nata ya hana a yi mata CS. A ganin shi zai iya rasa ta ne idan aka yi mata CS ɗin. Wannan kenan. Hannuwanta duka biyu ta kamo, ya kamo ya sanya cikin nata yana jin yadda ɗumin hannunta ke ratsa shi. Idanunta ta buɗe wanda suka kumbura sosai, ta sauke saman fuskar tashi. Murmushi mai matuƙar wahala ta sauke masa, sai ya gagara mayar mata da murmushi. Hannun shi ta farko ta fara magana a tausashe. Mijina, kamar wani ƙaramin yaro ya kasa dauriya a zuciyarsa. A haka yake son baby, a haka zai kira shi da daddy, ko da haka ai baby ba za ta ko ba zai fito ba idan suka ga mahaifinsa rago ne. Ni da ya so ya sai da ya saki dariya jin kalaman matar tasa. Ita ma murmushi ta sake jin ta saka mijin nata murmushi. Riƙo hannunsa ta sosai wanda ya bashi tabbacin magana take son yi da shi, wanda ya sa shi saurin abun dubansa, zuciyarsa na wani irin tsalle wanda ya kasa gane ma'anarsa. Mijina, yayana, uban 'ya'yana, gafarce ni idan magana da zan yi maka za ta ɓata maka rai, sai dai dole ne mu yi magana. Wannan hannunta yana jin zuciyarsa kamar za ta tarwatse haɗe da girgiza mata kai alamar kar ta yi. Ita ma girgiza masa kai ta alamar dole sai ta yi. A wahalce ta fara magana. Mijina, zuciyata na wani abu cewa wani abu zai faru da rayuwata wanda jikina na gaya min gara na mutu da je gidan gaskiya, wanda na san idan na yi aikin ƙwarai zan ga sakamako mai kyau. Ta faɗa tana jin wani wahaltaccen numfashi, muryarta na sarƙafewa. Ta ce ta ci gaba da faɗin. Ina mai roƙonka ya Allah mijina, ko mai na haifa idan mace ce ko namiji ce, ka ba mu Aisha renon su har na tsawon shekarar da za su mallaki hankalinsu su dawo gare ka. Kai min alƙawarin nan don Allah. Aisha za ta iya za ta bashi ko za ta ba ta tarbiyya fiye da yadda zan ba su ma. Sa'an nan magana ta kasa fito mata lokacin da marar ta wani irin murɗawa haɗe da sakin wani irin numfashi lokaci ɗaya. Nan take kukan baby ya biye ɗakin. Allahu akbar ita ke fitowa daga bakin Idris, wani irin farin ciki mara daɗi na cinsa. Nurses suka fito daga ofis ɗin jin kukan jariri mai sauti da ya karaɗe ɗakin. Kwata ya manta da kayan baby sai da aka buƙaci su kawo sa'an nan ya tuna. Kuɗi ya ba su masu yawa ya ce su saya a nan kamun su ɗauko. Haka ko aka yi, suka taya Fatima ta gyara jikinta, allurar bacci aka yi mata aka kai ta ɗakin hutu ita kaɗai ke ciki. Aisha ita ce mace ta farko da ya sanar ma haihuwar da aka yi. Murna nan ta yi cikin wayar kamar za ta tsaga masa kunnensa, sai faman murmushi take. Yaya, kada ka so ka ji farin ciki da nake ciki, wallahi a yau zan ga abin da ya fito ta gefen ka. A yau ma mun fara tara dangi yau, yayana na da yara biyu. Yaya, ina cikin farin ciki da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba yaya. Ina jin kamar da tsuntsuwa na ganna a Bauchi. Dama ta yi tafiya ne. Kwantar da hankalinki ƙanwata, za ki gansu kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Baby sak da ke take kama, ya faɗa yana murmushi. Da gaske yaya? Da ko na fi kowa farin ciki. Sun daɗe suna magana kafin suka sallama. Wata nurse wanda suka saba da Fatima ya bar ma baby, shi ko ya nufi gida don ya ɗauko kayan da za su buƙata. Kamin ya nufi gida sai da ya biya a ɗakin da Fatima take ya ganta tana kwance tana baccin ta hankali kwance. Wannan kenan. Farida ya iske zaune babban falo suna zaune tare da yaranta wanda gabaki ɗaya gabanta kayan wasa ne. Yarinyar ba za ta wuce shekaru 2 ba zuwa 3 ba. Jiyawa da yarinyar za ta ga uban nata na shigowa ta miƙe ta nufe shi tana wangale baki. Ɗaukar ta yana juyi da ita wanda ko kallo ɗaya zaka masa ka gane tsantsan farin cikin da yake ciki. Alhaji, ina ka je yau? Na je duba Anti Fatima ba ta nan. Fatan lafiya. Ta faɗa fuskar na nuna kishi tashin hankali.
Murmushi ya saki mai nuna tsantsan farin ciki kamin ya ce, "Lafiya ƙalau take, don mun samu karuwa, mun samu baby girl." Ya faɗa da murmushi ɗauke a fuskarsa yana ma Ibtinal wasa. Das das gaban ta ya ba da sauti, sai dai ta yi ƙoƙari wurin ganin ta danne wani abu da take ji sosai. Ta nuna ma Idris ɗin murnar ta ga haihuwar haka ko ba ƙaramin girman ta ya ƙara ji ba a cikin zuciyarsa ba. Ranar 29 ga watan 1 shekara ta 2002 ta kasance ranar farin ciki ga Idris da ƙanwarsa, and still ta kasance ranar baƙin ciki gare su, ranar da ba za su taɓa mancewa da ita ba a kundin tarihinsu ba, musamman Idris da ya kusa zaucewa a ranar. Tun nufowarsa hospital ɗin gabansa ke wani bugu da sauri da sauri haɗe da falfal. Bai tsaya ko ina ba sai room ɗin da aka kwantar da matarsa. Sai dai babu komai na dangane da ya dangance ta sai gadon da aka bari. Ba ita ba mai kamar ta. Tashi hankali gobara, tashi hankali gobarar gemu. Duk inda aka sa ran ganin Fatima ba ita, babu alamar ta. Tun ana ɗaukar abin wasa har ya zo ya fara ba ma duk wani jama'a da ke cikin asibitin sun firgita da wani al'amari mai tattare da al'ajabi. Wasu wasa tun ana sa ran ganin ta bayan kwana ɗaya har aka zo aka yi wata ba ita, ba labarin ta. A lokacin karamar hauka ce His Excellency bai ba. Lokacin renon yarinyar da aka yi wa suna da Fatima, wato Hamra, ya dawo hannun Aisha. Da yadda Hajiya Farida ta so a bata renon Hamra, daga ƙarshe duk wanda ya tambaya Fatima akan ce masa ta rasu wurin haihuwa ne. Hakan wasu su yadda, wasu kuma ba su yadda ba, musamman wanda suka san abin da ya faru. Sai da daga baya da har aka shekara babu ita, babu alamun ta yasa suka yadda lalle ta rasu din. Wannan kenan. To a ɓangaren su Muzaffar kam jirgin sa ya landa a ƙasar Canada misalin ƙarfe 2 da agogon Niger. A lokacin da jirgin sa ya tsaya kana tana kwance a jikinsa tana bacci. Hankali kwance tana fitar da numfashi da ke ƙara rikitar da shi. Rasa ta ya za a iya tada ita yake, kawai sai ya haɗe bakin sa wuri ɗaya shiga tsotsanta cike da shauƙi. Cikin baccin ta ji kamar ana fusgar mata lips, wanda ya sa ta saurin buɗe idanunta da suke tab da bacci ta wani saman fuskar shi da shi ma ita ɗin yake kallo. Ƙoƙarin sauka take daga jikinsa haɗe da jan siririn tsaki, bai hana ta ba, ya bari ta sauka daga jikin nasa. Shi ke gaba tana bayan sa. As usual mota da za ta ɗauke su already setting, shiga suka saita hanya gida. Wannan kenan. Sai take cikin off shoulder wiggle dress with sleeve body hug tare da casual soft outfit. Yadda ta yi shigar zaka rantse da Allah ita ce matar gidan. Ta shirye ce tana wani kallo hankali kwance. Ta riga shi fitowa cikin mota, haka yasa ita ce a gaba yana bayanta. Bata san lokacin da ta baya ba bakin ta ya ja wani kafirin tsaki wanda ya ankarar da Munawwara da ke kallo gefen su. Sosai ta mamakin me ya saka ta jan tsaki daga shigowar ta cikin gida. Wai wanda zai ya ga Munawwara ta buga wani tsalle har sai da rigar tata ta ɗage sama. Da sauri ya rutse idanunsa. Je daga baki ɗaya jikinsa ya ida mutuwa, bai ida tsinkewa ba sai da ya ganta ta makale sa jikinsa tana murmushi na jin daɗi. Da yadda ya so ya raba jikinsa da nata amma ya kasa. Karo na biyu da ta ja tsaki a wurin kamun ta bar wurin ba tare ta kalli inda suke ba. Da ido ya bi ta bata har ta ɓace maganin sa kamin ya mai da hankalinsa kacokan gare ta. Wani ƙarfi ya zo masa, ya ji duk wata kasala da take masa, wata irin bincika da ya mata sai ga ta a ƙasa. Duk da haka da ya mata bai gamshe shi ba, sai da ya riƙo ta ya wanka mata lafiyayyen mari wanda ya sa ta sakin ido ihu dan sosai mari ya shige ta. "Before I count to leave my house, one." Ai kowa ɗin ma bai ida faɗa ba sai ga ta a harabar gida. Saman ɗaya daga cikin kushin ɗin da ke fara ya zauna, hannayensa biyu duka saman goshinsa. A halin yanzu bai san wane ne shi ba, ya dai san sunansa Muhammad Muzaffar, ya san fuskar ƴan uwansa da abokansa, sai dai bai san me ke going a rayuwarsa ba, bai san me yake aiwatarwa ba a rayuwarsa ba a halin yanzu. Wanka kawai ta yi ta iya yin sallah da ake bin ta sanya wata simple gown wadda bata ida kai mata ƙasa ba. Ƙofar ɗakin ta rufe ta saka key, sai dai bata zare key ɗin ba, ta bar shi can. Leda da Amma ta bata ta jawo ta fidda kayan da ke ciki. Leda ɗaya turaruka ne kala kala masu sanyin ƙamshi, ɗaya da kuma snacks ne da dambun nama, kaza da dambun kaɗai ta ci ta sha ruwa ta yi nat abinta. Ta zaro wayarta ba tare da wani shamaki ba ta yi dialing number F. Bata tsammanin zai ɗaga ba, amma sai gani ta an yi receiving call ɗinta. Cikin su babu wanda ya ce ƙala, sai faman sauke numfashi take. Ganin ba zai magana ba sai kawai ta fashe masa da kuka mai tsuma zuciya. Wani abu ya ji na ziyartar zuciyarsa kamar ana datsa masa mashi a cikinsa. Jin kuka yake har tsakiyar kansa. Yana musunta yadda idanunta da ya fi komai rikita sa, sai ji baki ɗaya bai kyauta ma kansa ba da ya bar furtsinsa na kuka. "Mufida, Mufida ta," ya faɗa cikin wata iriyar murya mai taushi. "Ina da kishi sosai, ba zan lamunta zaman ki da wani ba. Ina jin kishi yayin nan naki sosai, wanda na kasa tantance me yasa nake jin sa. Don kana jin kishin sa shi zai sanya ka ki kula ni da ya bayan ka san ba zan iya jure hakan ba. Ina jin fiye da yadda kake ji. Ina yin fiye da yadda kike ji, Mufida ta. Na kasa controlling kaina ne, that is why na zame na nisance ki da kwanakin nan.
Zan rage jin raɗaɗin da nake ji ne. We need to talk DF. I have to tell you, dole sai mun haɗu da kai face to face. Me zai hana mi magana yanzu, princess? No, it cannot be, ya Faruk, and I want you to promise that komai na faɗa na you will look into it. You won't leave, promise me, ya Faruk. Ba tare da shakkar komai bai ce, I promise you, my prince, I won't leave. I cannot live without you. Without you. You are my life and everything. Ya faɗa da murya mai mugun daɗi da sauraro. Wani daɗi Mufida ta ji ya ratsa ta sosai, nan suka ci gaba da taɗi. Sai da ɗauki kusan 30 minutes a zaune a falo ya kasa tashi, maganganun Ammi ke masa yawo a cikin brain ɗinsa, ya kasa tantance menene makasudin da ya ja masa haka a rayuwarsa har Amma ta ce ba ta son ganin sa. Wannan magana duk ta fi tsaya masa a rai. Duk da bata san yadda ƙasar take ba, bata kuma san areas ba, but sun katse da za su haɗu a Bluebell Ice Cream Brand. Ranar Monday ta san a ranar Musfi tun safe yake fita. Haka ko ta kasance ranar Monday tun da safe Musfi ya fita. Haka ko ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Shiryawa ta cikin doguwar riga peach color, ta yi rolling da veil ɗin rigar. Sannan haramcin sanya turare ga ɗiya mace ya sa jikinta kaɗai ta sanyawa, bata saka ma kayan ba. Kuɗi da ke hannunta ta ɗauka ta sanya flat shoe inda ta fito. Musfi ba hana a barta ta fita ba, haka yasa bata samu matsala ba lokacin da ta fito. Da yake can taxi bata da wahalar samu, da fitowarta ta samu ta faɗa sai inda zai kai ta, sai cikin harshen Turanci. Ba ciniki ake ba, haka yasa yana faɗa mata kuɗi ta zare ta biya shi. Ko da ta isa wurin ya daidai da lokacin da Faruk ya fakin motarsa. Wani murmushi suka sakar ma juna wanda ke nuni da zallar ƙauna, kamun ta saurin kawar da kanta ganin irin kallon da yake mata. "Ina yini?" ta faɗa kanta yana gefe. "Kin wani lafiya?" "Lafiya ƙalau," ta bashi amsa, nan suka jera a tare suka shiga brand ɗin mai shegen kyawu. Da take ma abocin son shan ice cream, kwata-kwata ta kasa shan sa. "Prince, kunya ta ke ji kenan kin kasa faɗar abin da ke bakin ki?" "Ba haka ba ne ba, sai dai ina jin nauyin sanar da kai maganar ne. Ba na sai da zaka ɗauki ba, sai da zaka ɗauke ta ba ne ba." Iska ya ja kamun ya ce, I have already promised you, Prince. I will not take this risk to you. Feel free and tell me what is in your mind, Prince. Ina da aure. Wannan da ka gama tare da shi a airport shi.